Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
An fusata Malama Juwairiya. Wannan karatun da Malama Juwairiya ta yi shi ne aka ce tana koyar da iskanci. Shin meye ra'ayinku akan wannan karatun idan kun saurara? Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A yau muna ɗauke da wani karatu wanda Malama Juwairiya ta fusata matuƙar fusata game da wasu tsokaci akan koyar da iskancin da aka ce tana yi. Inda ta yi alwashi ta ce, in dai koya wa yara yadda za su yi tsarki ne iskanci, to tabbas yanzu ta fara iskanci kuwa. Inda a cikin wannan karatun za ku saurari yadda take magana akan tsarki da yadda mata ya kamata suna tsarkinsu, amma za ka ga wasu hannunsu kawai suke zirawa a gabansu, bayan hakan illa ne babba a gurin ƴa mace. Abin da ya fara fusata Malama Juwairiya shine game da 'yan comment section da suke ta munana mata maganganunta, inda har hannun nata suka ɗauki hotonsa akan ga irin abin da take koyarwa, inda ta ce, don Allah ina tunani a wannan wajen in ba jahilci da yake damun wasu mutanen namu ba. Inda ta yi rantsuwa da Allah, wallahi wa billahi azim, idan har wannan karantarwar da take shine iskanci, to yanzu ta fara. Nawa ne sanadiyyar koyarwar tata suka gyara kurakuransu, inda ta ce, mu dai Allah ya taimake mu mu yi dan Allah kuma Allah ya karɓa, shine kawai. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan mun kawo muku bayanin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, yake yi game da irin wannan karantarwar tata, inda shi ma bai goyi bayan karantarwar tata ba. Hasali ma haka ya ce iskanci da kuma koyarwa yaran mu rashin kunya kawai take yi. Amma meye naku ra'ayin game da wannan karantarwar tata? Ga bidiyon nata dai ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Faɗa na sake na faɗa, idan za a yi tsarki, Allah subhanahu wata'ala ya halicci mace da wani irin halitta. Halittar shine shi ramin da jini yake fita da fitsarin ne yake fita, ba a sa yatsa a ciki. Mun gane? Ba tsarki zaki ba ki ɗauki yatsa kina tuttusawa. Na ga wasu da masara marasa hankali irin yan comment section ɗin nan. Marasa hankali da ba su san komai ba sai zama a comment section suna ta munanan maganganu. Yan comment section marasa kai. Eh, marasa sanin ya kamata. Wai ina magana yadda ake tsarki, sai ne magana amfani da yatsa na. Sai na ce kar a dinga yarinya ta dinga amfani da yatsan ta, shi bai san me ba, sai suka ɗauke ni hoto haka. Eh, suka ɗauke ni hoto haka. Wai malama bai dace, kin san mutanen mu akwai jahilci akai, majority wallahi jahilci ne. Tunda muka riga muka samu wannan abun ya mai da mu mahaukata, ba mu san meye ba. Amma su suna gida fa ba san yadda ake tsarki ba, ba za su koya wa yara ba. Kai kuma za ka koya musu. Wallahi billahi na faɗa na sake na faɗa, in wannan ne iskanci, yanzu na fara iskanci. Koya wa yara tsarki, koya wa mata tsarki, ku lura da kansu shine iskanci, yanzu na fara iskanci. Haba, ku zauna kawai ku ba kwa tunanin ran da Allah zai tsaye da ku a wannan comment section din naku? Ba ku da aiki a comment section sai da ku zage malamai, ku zage ɗalibai, ku zage ƴaƴan, ku zage dangin ku, ba ku da aiki? Wani irin masifa ne wannan? Ku ba za ku, Allah ya san akwai masu kirki a cikin su wanda za ki ga ana dambaruwa da comment section wanda su suka san me suke a ciki. Akwai na alkhairi a cikin su, ba wai na ce dukansu ba ne ba san me suke ba. Akwai na alkhairi, ana surutu fa comment section, ba kuma kuna comment din ai. Shi yasa kuka damu. Wallahi akwai na kirki a comment section ɗin nan. Ni na sani wannan mai makarantar, wannan mai minal din, wallahi abubuwa da yawa. Wata rana in an yi mun sai ta ce ba ta taba ganin mata iri na da bana damuwa ba. Me yasa zan damu? Don su nake yi? Ina ruwana da wani comment section? Su nake ba wa shawara. Comment ɗinsu ba zai sa Juwairiya ta daina ba. That's just one thing. Kuma yanzu ma zan ƙara su sake ɗauka na hoto, na faɗa na sake na faɗa, ba a tsarki a yi amfani da wannan yatsa a sa a al'aura. Na faɗa gashi na faɗa, ku ɗauka yan comment section. Marasa hankali. Haba, muna ganewa? Inda fitsari ya riga ya fita, inda jini ya riga ya fita a jikin mace, inda maniyi yake fita, idan ya fito waje shine dattin. Muna ganewa? In ya fito waje shine dattin.
Kuma ba wai tsarki ake yi a watsa ruwa a watsa ruwa ba, zuba ruwa ake yi, ki yi amfani da hannun hagunki ki wanke wurin sosai saboda ya fita fitsari ya wuce. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba bin kabarurruka guda biyu, ya bi kabarruka guda biyu, ya tsaya ya ce wayannan kabarruka ana azabtar da su. Ɗaya daga cikin kabarin saboda bai iya tsarki da kyau ba ne. Muna ganewa? Baya tsaftace kansa daga fitsari wannan kabarin. Ɗayan kuma yana yawo da annamimanci. Ba shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam cika tamka na dabino ya sa musu ɗanye, aka sabai suka tabe shi saboda su ɗan sanyi kafin ya bushe ba. So tsarki abin gyarawa ne. Shi yasa na ce yarki har ta kai lokacin da za ta fara haila sai kina binta bayan gida, kina ganin yadda take tsarki, kina gyara mata saboda kana samu matsala. Because idan akwai ragowar tsarki babu ibada. Mun gane wannan? In dai akwai ragowar tsarki to ki tabbatar babu ibada. So tsarkin ana so ki riƙa yanka faraciranki, ki riƙa wanke hannunki da sabulu ko hand wash ko omo ko ƙasa ko toka a bayan gida. Kun ga duk wannan akwai level. In ke masu hand wash ne Allah ya hore yana nan, in sabulu ne, in omo ne, idan ƙasa ne gashi yashi yana tsaftace jiki sosai. Hannu ki wanke amfani da shi ki wanke, sai ki kwarara ruwan, sai ki yi duk yadda na gaya miki na su man zaitun na su waye, ki tsaftace wurin, a tsantsame da handkerchief mai kyau. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Yawwa, wataƙila in Allah ya ba mu aron numfashi tunda akwai question da yawa kuma kamar time yayi, sai mu tashi akan wankan tsarkin. Mun gane wannan? Sai mu tashi akan wankan tsarki. Ina ganin kamar zai yi. Na yi tsarki yayi? Mun gane? Yawwa, kar ki ɗauka wannan abin ko tsaro ne wa ƴa mace farfarin abin nan. Ba in ki kwakule shi kina cire kamar sojojin gaban ki ne, zai buɗu ya lalata ki. Wani lokacin in ba a gaya ma yara haka ba, wata tana yi bata sani ba ma, yanzu za ta daina. Muna gane? Sai a ɗauka ko tsarkin ne. Mun gane? Su je su ta yi. Allah ya taimake mu don Allah kuma Allah ya karɓa. Sannan na faɗa, na sake na faɗa, duk wanda suka zage ni na faɗa. Ni bana da kwan iskanci, bana da kwan aikin banza. Wallahi na yafe musu duniya da lahira, ko su waye ma su je su ta yi. Irin wayannan mutanen marasa hankali yaushe za ka sa su a gaba? Ka ce kai baka da aiki sai dai ka zo ka zauna comment section kai ta zagin mutane. Ba ka tunanin wanda za a je a kwashe ayyukan ka ai ta raba mana. Wai ya billah, Allah ya sauwaƙa wallahi, Allah ya kiyaye.
To wannan kenan, kun dai ji irin karantarwar tata. A nan kuma sai ku tsaya ku saurari kaɗan daga cikin jawabin Dr. Jamilu Aliyu Waziri, inda yake ganin kamar kwangila ce kawai ta karɓo ta ta Yahudawa akan irin wannan salon karantarwar tata. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa, ku ɗan saurara.
Wannan shine karatun da muke so ku zo ku zaunar da ita, ko malaman da kuka ɗaure mata gindi take irin wannan karatun. Daga bakara hannasu ƙalubale zuwa ga malaman da suke ganin abin da take daidai ne. Ku kawo ayan da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta zina ga yanda ake yin sa turmi da taɓarya, kuma gashi Allah Maɗaukakin sarki yake yin wa'azi a kansa saboda mutane kan su ji su. Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa baya siffanta barna a haka. Baya siffanta barna a haka. Ki ji labarin wata yarinya ‘yan makaranta ne da su da ita da yayanta, yayanta tunna mata kwakule ya zo ya mata ciki, ki zo ki ɗauko, ki kafa kujera, ki sanar da mata. Yaranmu suna zaune a makaranta ba su san kwakule ba, sun ji a bakinki. Kin koya musu yanzu. Matan da suke zaune a cikin gida ba su san hanyar da za su yi su koma suna bin bokaye ba. Ke ki zo ki zauna, ki yaɗa labarin wance ta je gidan bokawa ne, an haɗa da hailan wance, an samo gashin wance, an yi kaza an haɗa. Babu wani wa'azi wanda ba ta isar da sako na barna. Shi yasa ni nace ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba, aiki take wa Yahudawa. Wallahi summa tallahi, wallahi ba ni da wani manufa a kanta da ya wuce ta gyara. Ko ba ita kadai ba, wallahi Allah shi ne shaida. Akwai ɗaya daga cikin mata a garin nan wanda take karanta littafi na Hausa a gidan rediyo. Na taɓa kalubalantanta a wani taro da na ganta. Na ce mata ke ce wance mai karanta littafi? Ta ce eh. Na ce to ki ji tsoron Allah. Allah shi ne shaida.
To wannan kenan, kun dai ji kaɗan daga cikin maganar da Dr. Jamilu Aliyu Waziri yake yi, inda yake ganin kawai kwangilar Yahudawa ta ɗauko. To Allah ya kyauta, ku bayyana mana naku ra'ayin.
Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan har wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.